To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san kowa ya ga labarin matar da ta fesa wa direban Uber ɗin yaji a ido saboda kawai yana addu'a. Kamar ku gani, motar tana tafiya ma sai da ya fice daga cikin motar. Kun gani motar tana tafiya tana ɓangaren, sannan tana feffesa masa yaji. Bara kuma ku ji addu'ar da yake yi. Kun ji ya ce waƙina azaban nar. Shi wannan direba sunan shi Shohel Mahmud kamar da kuke gani. Dan asalin ƙasan Bangladesh ne, kuma yadda ya tsalle fita daga motar ya sa ya ji ciwo a jikin shi. Allah ya taimake shi akwai kyamara a cikin motar ta ɗauki komai, wanda kuna gani ɗazu da aka maka matar a cikin kotu. A Turai mata da gari ko faɗa ne haɗa ka da mace fa, to wallahi za a iya kore ka da gidan a batta a gidan. Ga shi ba bature ba, ta ma fi shi privilege. In taƙaice muku wannan labari ya koma gajere, a halin yanzu ana nan an maka ta a kotu. Just imagine, baka san mutum ba, bai san ka ba, kawai ya ɗauko yaji ya fesa ma ido kawai saboda kana addu'a. Idan har an kama ta da laifi, za a iya yanke mata hukuncin sama da shekaru da yawa a gidan yari. To Allah ya samu dace. Tambayoyi guda biyar da kada kuskura ka yi wa mutane su, kuma ya kamata kowa ya guje su. Na farko, tambaya amarya da ango sabon aure, ya kina da ciki ko ya yaushe za ku haihu? Baka san irin matsalar da suke fama da ita ba, in ka musu irin wannan tambaya za ta iya saka su ma su kasa bacci, domin akwai masu fama da infertility problem, wato matsalar rashin haihuwa. Da haka tambayar mutane suna da ciki ko ba su da ciki ba hurumin ka ba ne, babu kyau. Sai na biyu, tambayar mutane albashin su. In dai ba mutum ne ya ga dama ya buɗe baki ya gaya maka ba, tambayar shi ba ta da amfani. Albashin mutum da abin da yake samu sirrin sa ne da sirrin rayuwarsa. Sai na gaba, tambayar mutane yaushe za ka yi aure kuma me yasa baka yi aure ba. In ka tambayi namiji shi za ka yi aure ma da sauƙi, tunda shi zai je ya auro. Idan kuma ka tambayi mace shi za ki yi aure, ta ga ta ce maka ita take jira a zo a aure ta. Ta baka ansa ta ce maka a'a, jira nake a zo a aure ni, ko kuma ka zo ka aure ni, ka ce ta gaya maka bakar magana. Idan ta ce maka ba da saurayi kuma ka ce mata kamar tana da bakin jini. Irin waɗannan tambayoyi sun sa mata da yawa, ko in ce mutane da sun je sun yi aure ba su shirya ba, dan kawai su guje waɗannan tambayoyi. Babu wanda ya san da zai mutu, kuma ke ma kada ki je kuskura ki aure wanda ba kya so eh hey. Sai na ƙarshe, tambayar mutane sirrin rayuwarsu da bin diddigin sirrin rayuwar mutum, yaya uwar ta haife ni, sirrikan da ba su shafe ka ba. Wannan baya buƙatar dogon bayani, kai mai tambaya kana da hankali, ai ka san abin sirrin mutum ne kuma ka je ka tambayi mutum. Wala hajjata su kada kai bincike ka dinga bin diddigin dan uwanka. Shin a cikin abubuwan nan guda biyar da na lissafa, wanne kuke ganin ya fi zama gaskiya, wanne kuke ganin ya kamata a cire shi? Ma haɗa kuma su shan Allah sa mu dace.